A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin namijin ƙoƙari da zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suke ci gaba da samu. Wanda dai zamu ce tabbas wannan yana ɗaya daga cikin irin gagarumin nasarori da zakwakuran sojojin tsaron na FDS suka samu a cikin tarihi. Don fa tabbas irin wannan gagarumin nasara da suka samu wurin kashe akalla 'yan tada kayan baya ta ƙungiyar nan masu alaƙa da Alƙa'ida, suka kashe akalla sama da mutum 200 tare kuma da ƙwato wasu makamai da kuma tarwatsa sansanin su, inda za ku da jami'an tsaron suka samu wannan nasara a yankin na Boni da ke a jihar ta Tillaberi, inda mayaƙan jinin da dama suka sheka zuwa barzahu cikin irin namijin ƙoƙarin da sojojin ƙasar ta Nijar suke domin tabbatar da jihar ƙasar ta zauna cikin ƙoshin lafiya. Haka kuma zalika dai a can yankin na Burkina Faso ma, duk da dai 'yan tada kayan bayan suna yawaita kai farmake-farmake, amma dai cikin hukuncin Ubangiji za dai ƙara jin irin yadda sojojin yankin na Burkina Faso suka samu wani gagarumin nasara gurin kashe wasu tarin 'yan tada kayan baya. Haka kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tattawa mai suna Gido 24 TV, a dai musu da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Rundunar sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a yankin na Buni da ke a yankin jihar ta Tillaberi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun samu gagarumin nasara inda suka gwabza da 'yan tada kayan bayan na JNIM wanda suke da alaƙa da Alƙa'ida, inda dai zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka samu kashe 'yan tada kayan bayan akalla sama da mutum 200 tare da ƙona wasu da ruwan bama-bamai da kuma tarwatsa wasu tarin makaman yaƙi tare kuma da ƙwato wasu muggan makamai da kuma ƙwato wasu motocin yaƙi. Tabbas dai wannan zamu ce ya shiga cikin kundin tarihi na wannan gagarumin nasara da zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta rundunar sojojin Nijar fan ta yi na nasara mai girma a wani ƙazamin artabun da ta gwabza da 'yan ta'adda a yankin Boni da ke cikin jihar Tillaberi, inda dai ta samu nasarar kashe wa'innan ɗimbin 'yan tada ƙayan baya wanda an kiyasta za su iya haura sama da mutum 200, inda aka kashe wasu aka kuma ƙona wasu. Duk da irin yadda 'yan tada ƙayan bayan suke ci gaba da suma da zafafa farmake-farmake, amma tabbas wannan gwabza yaƙi da aka yi, 'yan ta'addar sun tabbatar da cewa fa sojojin Nijar sun riga da sun fi ƙarfin su, tunda dama tun asali an riga da an san cewa sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sojawa ne mazajen daga wanda kwata-kwata ba su tsoro, duk da irin munamuna da kuma irin manaƙisa da wasu suke ƙulla wa gwamnatin ƙasar ta Nijar domin ganin gazawansu. To fa ta Allah ba tasu ba, domin wannan gagarumin nasara ne da aka samu a yankin Boni inda aka kashe akalla sama da 'yan tada kayan bayan sama da mutum 200. Gaskiya dai wannan ba ƙaramin gagarumin nasara bane ta kuma farin ciki. Yasa dai ma sauraro muke so da ku ci gaba da ta ƙara taya zakwakuran sojojin ƙasar ta Nijar da kuma gwamnatin CNSP da addu'a da Allah ya ci gaba da ɗaura su akan 'yan tada kayan baya da kuma kawo ƙarshen duk waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban ƙasar. Haka kuma zalika dai gwamnatin Nijar ɗin ta dai kulla wata sabuwar yarjejeniyar bashi da bankin na IMF, bankin duniya. Gwamnatin mulkin soji ta Jamhuriyar Nijar da asusun bada lamuni na duniya wato IMF sun cimma wata yarjejeniyar bashi ta kuɗi sama da naira miliyan 40 na dalar Amurka da za su baiwa Nijar damar aiwatar da wasu gudanar da ayyukan ceton ƙasa a cikin ƙasar. Bangarorin biyu sun cimma wannan matsaya a ƙarshen sun cimma wannan matsaya a ƙarshen wata ziyarar aiki ta sama da kwanaki 10 da wata tawagar manyan jami'an bada lamuni na duniya wato IMF suka kai jamhuriyar ta Nijar, inda tawagar ta yi bitar matakan da gwamnatin mulkin sojin ke ɗauka na kawo gyara a tsarin tattalin arzikin ƙasar. Tuni dai a shekara ta 2021 da ta 2023 ne lokacin tsohuwar gwamnatin da sojoji suka haɓarar wato gwamnatin Muhammadu Bazoum, Nijar da asusu na ba da lamuni na duniya suka cimma yarjejeniyar bashin kuɗi kimanin dala miliyan 406 da asusun na IMF ya ce zai ringa baiwa Nijar kaɗan-kaɗan gwargwadon ƙoƙarin da ƙasar ke yi wajen kawo gyare-gyare da za su taimaka ga inganta tattalin arzikin ƙasar. Sai dai bayan juyin mulkin da aka yi, duk wannan shiri ya tsaya kafin a yanzu gwamnatin mulkin sojin ƙasar da kuma IMF ɗin suka sake zama, wanda ya kai ga cimma wannan matsaya da ta bayar da damar baiwa Nijar bashin kuɗi miliyan kusan dalar Amurka miliyan 41. To sai dai Alhaji Yakuba Dan Maraɗi, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar manyan 'yan kasuwa ta Sin, ya ce akwai buƙatar gwamnati ta fara tunanin ɗauko bashin domin biyan 'yan kasuwa na cikin gida kuɗin da suke binta. To.
Amma wasu daga cikin masu adawa da mulkin sojan na nuna adawarsu da matakin karɓo bashin, wanda suka ce da wuya kuɗin su amfani 'yan ƙasa. Asusun ba da lamuni na duniya ya ce duk da wannan yarjejeniya da ya cimma da Nijar, sai ƙasar ta jira babban taron hukumar gudanarwa ta asusu na IMF ɗin wanda zai gudana a watan Yuli shekara ta 2025, wanda shine zai amince da yarjejeniyar kafin baiwa ƙasar ta Nijar wannan maƙudan kuɗaɗe ta dalar Amurka miliyan 41. Sai dai 'yan ƙasa dai kowa da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa akan wannan bashi da gwamnatin Nijar ɗin take yunƙurin ciyowa. Sai dai suna ganin cewa eh tabbas wannan bashi zai gagarumin taimakawa 'yan ƙasa, tunda dai an riga da an san cewa gwamnatin CNSP ba gwamnati ba ne da take cin kuɗin al'umma, kuma kazalika gwamnati ce da ta zo domin ta yi gyara, inda da dama suke kyautata wa wannan gwamnati zato akan cewa tabbas, inda suke ganin cewa tabbas za su yi aiki tukuru domin inganta rayuwar ƙasa da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da wannan kuɗi. Saɓanin yadda wasu suke tunani akan cewa kamar idan suka ciyo wannan bashi, to fa ba fa lallai ba ne bashin ya haifar da abin da ake so, za su iya gudanar da abubuwan da ba su dace ba, kamar yadda wasu suke zargin gwamnatin da ta gudanar a baya. Gwamnatin 'yan dimokuraɗiyya sun sha ciyo bashin, amma kuma babu inda bashin yake zuwa. Kuma dai masu sauraro, a wannan gaba kuma dai za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment, da kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin mu ji daga bakin ku akan wannan maƙudan kuɗaɗe da gwamnatin Nijar ɗin take shirin ciyowa, da take yunƙurin ciyowa ga bankin da ke ba da lamuni. Kuma mu ji daga gare ku, shin menene naku ra'ayoyin? Shin kuna goyon bayan gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ta karɓo wannan bashin wayannan maƙudan kuɗaɗe, ko kuma a'a ba kwa goyon bayan gwamnatin ƙasar ta Nijar ta ciyo wannan bashin daga bankin da ke ba da lamuni na duniya? Za mu so daga gare ku. Haka kuma zalika dai in mu koma can ƙasar ta Najeriya, arewacin ƙasar, wato yankin jihar Kano Dabo, inda dai za ku je da hukumar hana fatauci da miyagun ƙwayoyi ta ƙara samun wasu gagarumin nasara da kuma yadda take gudanar da ayyukanta. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, wato NDLEA, ta gurfanar da wani fitaccen mai safarar ƙwaya a Kano wanda ake kira da suna Suleiman Ɗanwawu a gaban babban kotun tarayya. A ranar 10 ga Mayu, rundunar 'yan sandan Kano ta bayyana cafke Suleiman Ɗanwawu da wasu da ake zargi da aikata laifuka daban-daban cikin jihar Kano Dabon. Bayan kama shi, gidan jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa an mika Ɗanwawu ga hukumar ne na NDLEA domin ci gaba da bincike da gurfanar da shi a gaban kotu bisa safarar miyagun ƙwayoyi. Rahoton ya ce hukumar NDLEA ta shigar da ƙara a kotu kan zargin Suleiman Ɗanwawu mallakar nau'ikan miyagun ƙwayoyi daban-daban ba bisa ƙa'ida ba. A cikin ƙarar da hukumar ta shigar, an ce kai Suleiman Aminu, namiji mai shekaru 37, a ranar 8 ga watan Mayun shekarar 2025 a titin Cairo, Tudun Yola, ƙaramar hukumar Gwale da ke jihar Kano, an kama da tramol mai nauyin giram 72 da wata ƙwaya da ta yi kama da hodar Iblis ba tare da izini ba, wanda hakan laifi ne da ya saba sashi na 19 na dokar hukumar hana fataucin ƙwayoyi na CAP 30 dokokin tarayyar Najeriya na shekara ta 2004, inda da aka bayyana shi dole zai girba abin.